Yara marasa kunya, masu shigar banza da masu sakin harshe, za mu ci gaba inda muka tsaya. Yau na dawo zan yi magana akan wannan Abu Salma ake ce mishi. Na ga shi kusan komai zai ce zai magana a kai. To ba laifi ba ne, amma ya kamata ka dinga ganewa abinda kake da ilimi a kai kai magana, abinda baka da ilimi ka daina magana. Ka zo kana kamar ƙoƙarin ƙalubalantar Sheikh Ahmad Suleiman, masanin Alƙur'ani, wanda ka ce ana girmama shi saboda Ƙur'ani. To in dai haka ne, kamar da Annabi ya faɗa, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mafificin ku shine wanda ya karanci Alƙur'ani kuma yake koyar da shi. Ba sai na tsaya ne bayani akan waye Ahmad Suleiman ba. Mutum ne wanda kowa san shi ɓangaren gudumawa na azkar da kuma Alƙur'ani da yake karantarwa. Dole mu girmama shi ko don wannan matsayin da Allah ya bashi, kuma ba a ce kar a yi mishi ƙalubale ba.
Na'am, bawan Allah Dr. Hussaini, na ji bayaninka, kuma wannan ba wai martani zan yi maka a matsayin raddi ba, amma ina so ne in fahimtar da kai wani abu da nake da tunanin ko baka fahimta ba a cikin bidiyon da na yi. Na farko dai ka sani cewa ka faɗa cewa ni ma na ce Sheikh Ahmad Suleiman mutum ne da Allah ya girmama shi ya ba shi Alƙur'ani. Don haka wajibi ne a girmama shi. To amma ya kamata ka ji a bidiyon na ce sai dai in shi ya wulaƙantar da kansa. To sai na ce irin wannan hanyar da malamanmu suke tsintar kansa a ciki tana yin kama da wulaƙantar da kai ɗin. Ita nake ƙalubalanta na farko kenan. Na biyu, ka faɗa a bidiyon ka cewa a yi wa mutum biyu addu'a akan abu ɗaya ba wani na ƙalubalance ka ƙalubalanta ta ilimi. Ka kawo min guri ɗaya da ya tabbata abu ɗaya da Allah mutum ɗaya zai bi, kuma ka kawo min ɗaya da ya yi faɗi ya roƙar wa mutum biyu kuma a bisa iɗilaƙi. Sai dai a ce tsakanin waye da wanan gasu nan duka Allah ya zaɓa mana wanda ya fi alkhairi. Kaga duka kai masa addu'a, amma dai bisa ga iɗilaƙi, shi ko iɗilaƙi yake yi baya ƙaidi. Yana iɗilaƙin kawai Allah ka bewa ne. Kuma sai aka ji can ma ce Allah ka bewa ne. Saboda haka ka kawo mun guri ɗaya da irin wannan ya taɓa zuwa a shari'a. Na ɗaya kenan. Na biyu, a maganar da kai cewa komai na yi magana a kai, me yasa baka taɓa cin gyara na akan ka hana ni hakan ba sai da na zo kan abin da bai ma ba? Na biyu. Na uku, abin da nake so in sani, idan har ka yadda cewa mutum ne da ba za a iya ma ƙalubale shi ma Ahmad Suleiman ɗin, to ni abin da nake so in nuna maka shine Sheikh Ahmad Suleiman salon da yake bi na yin addu'ar ma gaba ɗaya saɓawa sunna, domin ba a rera addu'a. Zan iya zuwa in ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, in rera addu'a a alƙur'ani. Dan annabi ya ce ma man lam yataganna min alquran falaysa minna, au kama qala, wanda baya rera qur'ani baya tare da mu. In zo na cewa alhamdu lillahi rabbil, annabi ya ce mai wa qur'ani haka baya tare da mu. Shi rera shi ake yi, alhamdulillahi rabbil alamin haka. Amma addu'a kuma ba a rera ta, ita kuma rera ta bid'a ne. Kamar yadda yake addu'a, kamar yadda yake rabbana atina, ita kuma in dai a salo na addu'a za ka yi ba kira kake ba, sai dai ka ce rabbana atina fid dunya hasanatan, haka ake wa addu'a. Salon da ike yin addu'an ma bid'a ne. Lalle sai yan ɗariƙa za mu cewa sun yi bid'a. In sun yi salatul fati ka yadda mu ce sun yi bid'a. In sun yi kaza, amma namu duk abin da zai yi daidai. To ni ba irin wannan sunnan nake yi ba.